Sharhin wasannin mako daga Twins Empire. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Porto, Pepe, ya zama ɗan wasa na farko mai shekaru sama da 41 da ya buga gasar zakarun Turai. Ɗan wasan Real Madrid Brahim Diaz zai ke bugawa ƙasar Morocco wasa a maimakon ƙasar Sipaniya a baya. Ɗan wasan Man United Amad Diallo ya bayyana jingine kafafen sada zumunta na tsawon wata guda domin mayar da hankali kan Ramadan. Ɗan wasan Man City Kevin De Bruyne ya fita daga cikin tawagar ƙasar Belgium saboda raunin da ya samu. Kevin De Bruyne ya fita daga cikin tawagar ƙasar Belgium saboda raunin da ya samu. Wasu daga cikin wasannin da aka fafata a satin da ya gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City. Barcelona ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ci 3-1. Arsenal ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Porto da ci 5-3. Kano Pillars ta yi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers. Plateau United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United da ci 4-0. Remo Stars ta yi nasara a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba da ci 1-0. Wasu daga cikin wasannin da za a fafata a sati mai zuwa, Man United za ta karɓi baƙuncin Liverpool. Atletico Madrid za ta karɓi baƙuncin Barcelona. Osasuna za ta karɓi baƙuncin Real Madrid. Bayelsa United za ta karɓi baƙuncin Kano Pillars. Katsina United za ta karɓi baƙuncin Plateau United. Enugu Rangers za ta karɓi baƙuncin Lobi Stars. A jadawalin wasan kusa da na ƙarshe na gasar zakarun Turai, Arsenal za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. PSG za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Real Madrid za ta fafata da Man City. Atletico Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund.